Professor Ibrahim Makari, limamin Abuja, masallacin National Mosque, ya ce mu musulmi muna da jan layi wanda ba kowa bai ƙetara, in ka ƙetara kun bakin ranka. To wannan magana ta Professor Ibrahim Makari tana nan ana ta yawo. Wannan ba magana Ibrahim Makari ba ce, maganar mu ce mu duk musulmi, ra'ayin mu kenan. Mutuncin manzon Allah is a red line that should not be crossed by anybody.
A nan ne muke jinjina wa Sheikh Professor Makari. Ya ce idan aka ce wai wannan yarinyar da ta zagi Annabi ba ta da hankali ko kuma wane ne, ai lokacin mu ma da ka zagi Annabi ba mu da hankali, hankalin mu gushewa yake. Wallahi haka ne kuma. Eh, mu ma taɓaɓɓu muke komawa, lafiyayyin taɓaɓɓu. Kana zagin Annabi sai mu manta da mun yi karatu ko mu malamai ne, sai ka ga mun rikiɗe, idanunmu sun koma ƙanana, wani imani ya shige mu, ba rashin imani ba. Sai kuma mu kashe, muna kashewa kuma sai mu fara dawowa hayyacin mu, mu ce Allah ya ƙara, Allah kai ta wuta, Allah ya dawwamar da ita, sannan hankali zai dawo mana. Kowa ya san wannan. In ka taba Annabi, wallahi ba mu da hankali. Wallahi wannan magana gaskiya ce. Wane ne yake da sauran hankali kuma an zagi Annabi? Shi kuma hankali a wannan lokacin wata rana zai mana? Kun ga fa yanda malamai suke, haka malamai ya kamata su zama. Yayan uwa masu daraja, wannan fa ba ita kadai bace ba, ba shi ba ita ce kissa ba. Mu tafi kissa ta uku, kissa ta biyu ko ta uku. Wannan kissar da na karanta yanzu, Albani ya fitar da ita a cikin Sahih Abi Dawud, hadisi mai namba 3655. Imamun Nasa'i ya rawaito daga Abi Barzadat al-Aslami. Wata rana bayan wafatin ma Annabi ne, wani mutum ya zo ya kausa wa Sayyidina Abubakar magana, har ya zagi Sayyidina Abubakar. Sai Abu Barzat al-Aslami ya ce wa Sayyidina Abubakar: "Aqtuluhu? Ka bani umarnin kashe shi saboda ya zage ka?" Fantaharani. Sai Sayyidina Abubakar ya bangaji Abu Barzat al-Aslami, ya ce da shi: "Laisa haza li ahadin ba'da Rasulillah." Ya ce ba wanda yake mallakar wannan matsayin.